A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya a game da fafatawa da ake yi da tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar mamaya da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma abubuwan da yake faruwa da sauran ƙasashen Larabawa. A wannan lokacin, insha Allahu jama'a, za ku ji yacca Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fitar da wasu sababbin dokoki wanda za ta kafa a game da mashigar Hormuz, wanda wa'annan dokokin insha Allahu za ku ji su daga bakin ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, wato Malam Mamu, wanda insha Allahu bayan nan za ku ji ragowar rahotanni daga bakin Ali Suwaga da sauran masu kawo mana al'amuran yau da kullum, inda za ma ku ji yacce aka yi ba ta kashi tsakanin wani ɗan Amurka da wani ɗan ƙasar mamaya. Ko me ya faru? Insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji cikakken labari.
Ƙasar Iran ta fitar da wasu ƙa'idoji guda shida wanda ta ce sai Amurka ta bi su ta aiwatar za ta buɗe mashigan Hormuz, ko sai an yi alkawarin aiwatarwa. Wasu matakai ne? Ku biyo ni in ba ku bayani. Na farko shine gwamnatin Iran ta ce babu barazanan yaƙi ko ƙoƙarin cin zarafin mutanen Iran da kiransu cewa mutane ne masu goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci ko tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, gwamnatin na Iran ta ce dole Amurka ta kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar Iran kai tsaye, kuma banda Iran dole a dakatar da yaƙi tsakanin Isra'ila da Lebanon da Falasɗinu da Yemen da Iraq. Dole duk sai an tsaye da yaƙin in ana so ta buɗe mashigan Hormuz. Na uku, akwai cire ko janye sojojin ruwan Amurka da ke yankunan Iran, wanda ta ce ta sa blockade, da Hausa datsewa ko, da Amurka ta ce da ta datse iyakokin ruwan Iran, ba za a fita da komai ba. Iran ta ce sai an janye wayannan sojojin na sama da ƙasa. Na huɗu, ta ce sai an biya ta diyya akan yaƙuka guda biyu da aka yi da Iran da Isra'ila da Amurka suka ɗaura mata na dole sai an biya ta diyya, ba ragowa ba komai, abin da ta ce sai an biya. Na biyar, akwai cire duk wani takunkumi da aka ɗaura ma Iran tun daga 1949 zuwa yau, a cire su gaba ɗaya. Na shida, akwai dawo wa Iran da kuɗaɗenta wanda aka ƙwace a bankunan ƙasashen duniya da ƙasar Amurka. Iran ta ce in aka yi wannan to za ta buɗe mashigan Hormuz, za a ci gaba da harkoki, wanda da yiwuwa an ce Trump zai saurari wasu abubuwan, to ba mu sanya ake ciki ba. Yanzu matsayin Iran kenan bayan cimma yarjejeniyanta da Oman. Ina fata kun gane.
To alhamdulillah jama'a, a daidai lokacin da Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci, yake tattaunawa, suke tattaunawa tsakanin Oman da kuma Jamhuriyar Musulunci, ta ɓangaren ƙasar American, zamu iya cewa ta ɓangaren ƙasar American Oman ta shigo. Tattaunawa nan da ake yi ta zo da abubuwa da dama, kuma ta canja komai, kuma ta ƙara abubuwa. To kun gane yanayin tattaunawa, duk lokacin da ƙasar American ta shigo ta ji uwar wuta, to ta zo ta buƙaci cewa za a tattauna, to ana ƙara linka muradin Jamhuriyar Musulunci ne da kuma abin da ma bata yi shi a tattaunawa na baya ba. Amma kuma duk da haka ƙasar American tana ta karɓa kuma tana ta yadda. To a daidai wannan lokacin kuma aka hango Ibrahim Zulfaqar, wato shugaban sojojin juyin halin musulunci, shugaban sojojin juyin juya halin musulunci, wato Ibrahim Zulfaqar, ya fito ya sanar da cewa a duk lokacin da ƙasar American ta sake ta kai mana hari a daidai lokacin da ake tattaunawa a yanzu haka, saboda sun riga sun san su, sun san kuma kudurin su, ko kuma ce suna da bayanan sirri akan cewa akwai mummunan harin da ake so a kai musu. Nan take Ibrahim Zulfaqar ya fito ya tabbatar da cewa idan American ta sake ta kai mana hari guda ɗaya, to ta tabbatar da cewa tamkar ta kai hari a dukkan kadarorinta na Middle East ne gabaki ɗaya. Sannan kuma za mu kai hari inda ma bata taɓa tunanin za mu kai ba, musamman ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Turkiya da kuma ƙasashen da ba su kai hari a wancan karan ba. Wato Ibrahim Zulfaqar ya fito ya tabbatar da haka ne cewa wannan shine mafita ga ƙasar American, saboda ta fara yaudaran mu kuma tana ci gaba da yaudaran mu da ta ɗauke hankalin mu. Duk da dai mun san da cewa sulhu aikin banza ne, mu da ƙasar American sai dai ɗaya ya ga ɗaya, wato ɗaya ya kashe ɗaya. Amma duk da haka idan suka zo da manufa ta yarjejeniya muna karɓa, amma muna bin su a yanda suka bi mu ne.
In suka biyo mu ta kowane ɓangare, za mu bi su ta kowane ɓangare. Wato Ibrahim Zulfikar dai a yanzu haka ya fitar da sanarwar cewa idan ƙasar America ta kai musu hari fa, to za su kai hari dukkan base ɗin ƙasar America da yake Middle East gabaki ɗaya. Idan na ce Middle East gabaki ɗaya fa, akwai su Pakistan, akwai sauran su Azerbaijan, akwai sauran su a Turkiya, akwai sauran ƙasashen ma da bata kai hari ba. Duk da dai mun san sauran base base ɗin duk ta lalata shi kuma ta hana a gyara shi. To akwai wanda Jamhuriyar Musulunci ta hango su, ta gano su, ana nan ana jibge makamai, ana kuma ta gyara gurare, ana ta jibge iya defense, iya defense, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta san su kuma ta san da su kuma ta haska su, ta haska hotunan su, inda ƙasar American a sace take ta jibge makamai, take ta jibge gidajen yaƙi, take ta jibge abubuwan kariya, wanda a nufin su ana cikin tattaunawa ko kuma ana cikin tattaunawa za su kai hare-hare, ko kuma idan suka gama shirin su ne za su kai. To nan take Ibrahim Zulfikar ya fito ya tabbatarwa, ya shaida wa ƙasar American cewa to irin shirye-shiryen da kuke yi, da irin ɓoye-ɓoyen da kuke yi, da irin guraren da kuka canja saboda mun hana ku ku girke ko kuma ku ajiye ko kuma ku girke ko kuma ku gyara guraren da muka bata muku a wasu ƙasashen, to kun koma wasu ƙasashen, to ku tabbatar da cewa idan mu yana kanku, idan mu yana kanku. Idan kuka sake kuka kai mana hari, to za mu lalata duk wani shirye-shirye da kuma wani ɓoye-ɓoye da kuke yi mana. Za mu fito duniya mu nuna kuma mu tabbatar da cewa kuna yin shi ne domin mu. Wannan Ibrahim Zulfikar ne ya faɗa a daidai lokacin da kuma Jamhuriyar Musulunci take ci gaba da nuna da ɗaura bukatunta, wato linka bukatunta akan na baya wajen yarjejeniyar sulhu. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Mu dai mun tabbatar da cewa sulhun nan babu inda zai je. Kawai dai ana yin shi ne a je a sha shayi, a ɓata lokaci, ko kuma a je hutu, a dawo a ci gaba da yi. Su ma sun san da haka, mu ma mun san da haka, kuma yan kallo kun san da haka. Abin da ya kamata mu yi shine a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare mai gaskiya, ya kare mai. Bayan na yi bidiyo na faɗi yadda makotan ƙasashe suke tururuwa shiga Jamhuriyar Musulunci suke saida musu mai, wani ya yi min tambaya, ya ce min, to ma'aikatan Iran ba sa hana su shigowa? Ma'aikatan Iran ba sa hana su shigowa. In dai zaka zo siyan mai ne da jarkanka, ko ta ruwa ko ta mashina ko ta mota, in dai zaka zo ka shiga Jamhuriyar Musulunci ka siya mai, ba a saida maka. Saboda me? Saboda Jamhuriyar Musulunci tana da takunkumi bila adadin. Manta ba zai je ko ina ba, kuma ga manta tara shi kamar ruwa, bata ma san me za ta yi da shi ba. To wa'annan yan ƙasashen yadda suke shigowa suna siyan mai, Jamhuriyar Musulunci tana samun kuɗin shiga. Wannan fa tun kwanakin baya, tun shekarun baya an daɗe ana wannan abin. Tana samun kuɗin shiga sosai saboda dubunnan mutane ne suke zuwa, wanda masu zuwa ta kan ruwa daban da kuma masu shiga ta ƙasa daban. Wato idan ka ɗauki Afghanistan da Pakistan, ta kai har wani ɓangarori man Jamhuriyar Musulunci daga ɓangaren area suka wajen su India ma, wajen su Kashmir nan ana zuwa har nan a sayi mai, banda wajen su Azerbaijan. Wato dai talakawan ƙasashen nan gabaki ɗaya, in ka cire Iraki dan su suna da mai, in ka cire Iraki dai ta ɓangaren nan gabaki ɗaya wanda ya haɗa haɗakar su Afghanistan, su Pakistan, su Azerbaijan, su ina, to 'yan ƙasar suna shiga cikin Jamhuriyar Musulunci kaman ƙuda suna sayan mai, saboda suna da ƙarancin mai, sannan kuma man nasu ya fi tsada akan ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Kun san kuɗin Jamhuriyar Musulunci bai da daraja, bai da daraja sosai. Kuɗin Pakistan ya fi shi, kuɗin Afghanistan ya fi shi, kuɗin wa'annan ƙasashen ya fi shi. Kuma mai a Jamhuriyar Musulunci yadda kuka sau ruwa haka yake, ruwa ma ya fi shi tsada. To wa'annan ƙasashen kaɗai ba ƙaramin alfahari suke yi da Jamhuriyar Musulunci ba, saboda na farko ba sa wahala wajen mai, ga kuma suna gonake-gonake, lambu ne, abubuwa ne da dama suna yin shi na ɓangaren man nan, kuma Jamhuriyar Musulunci tana saida musu su ba tare da ɓata lokaci ba. Idan suka shigo, ba wani magana cewa ka koma, ba ƙasa ta bace, ka zo siyan mai ne, zaka je a saida maka, ka kama hanya ka tafi. Jamhuriyar Musulunci dai ta nuna duniya cewa idan kun hana duniya ta sayi man mu, to maƙotan mu kaɗai, talakawa kaɗai, za mu saida musu mai, kuma man da za mu saida musu sai yafi na gwamnatin ƙasar su arha, sai ya fi na gwamnatin ƙasar su arha, kuma za su zo su siya. Kuma ita idan ka shigo za ta saida maka, kuma ka je ka yi amfani da shi. Manoma da masu noman rani da masu noman lambu da masu duk wasu kamfaninnika suna dogara ga wannan man ne. Kun san kamfaninnika ba kamar mu ne a nan arewacin Najeriya ba, wanda sai a manya-manyan birane. Indiya kai kanka zaka iya kera kamfanin kanka. Kuna ganin su, za ga mutum yana kera kwano, wani yana kera ludayi, wani yana kera lokaci. Kai kadai zaka je ka sayi katon inji da kanka, ka kawo gidanka, ka zo ka ci gaba da kere-kere kana sai da duniya. Musamman Indiya da Pakistan duk sun ci gaba da China sun ci gaba da irin wannan abubuwa. Wasu abubuwan ma ba wasu manya-manyan kamfaninnika bane, ƙananan kamfaninnika suna yin sa. To majority suna amfani da wannan man, gas ne, mai ne, duk dai abubuwa da kuka san cewa ana amfani da shi, duk ana samun shi a Jamhuriyar Musulunci da sauƙi. Akwai wanda su sana'ar su ne ma kawai, ba su da aiki, shine sana'ar su, da shi suka dogara, ɓangaren ruwa, ɓangaren ƙasa, ɓangaren mashina, ɓangaren motoci. Haka ba adadi, dubun dubatan al'umma ne a koda suke shiga Jamhuriyar Musulunci suke fita a cikin ikon Allah. Saboda haka Allah ya samu da. To jama'a, yau fa an haɗu tsakanin wani ɗan ƙasar American da kuma ɗan ƙasar Yahudu a airport.
A inda ɗan ƙasar American ɗin nan yana zaune kawai sai hango wannan Bayahudan, yana hango shi kawai ya rufe shi da duka. Duka fa, babu duka, babu faɗa, ba komai, kawai ya zo ya zauna ne ya ga wannan ɗan ƙasar mamayan Isra'ilan, kawai ya gan shi a zaune, shi kuma wannan ba Amurkan yana tashi kawai ya rufe shi da duka. Da kyar aka kwaci wannan ba Yahudan, da kyar, ba duka, wato ba magana ba komai, kawai yana dukan shi yana cewa ba abin da ya rage mana ku, ba abin da ya kamata da ku illa kisa, ba ku cancanta ku yi rayuwa a cikin mutane ba. Wannan fa ba Amurke ne, ɗan ƙasar Amerika ne yake gaya ba Yahudi haka fa, yake cewa ba ku cancanta da komai ba sai kisa, ya kamata duk inda aka gan ku kawai a kashe ku, ni ido na idon ku fa sai inda ƙarfi na ya ƙare, ido na idon ba Yahude sai na kashe shi. Abinda wannan ba Amurkan ya dinga faɗa a cikin airport ɗin nan fa kenan. Duka fa, da kyar aka kwaci wannan ba Yahudan, da kyar aka ƙwace shi fa, da kyar aka ƙwace shi, kuma bature ne ɗan ƙasar Amerika. It means idan ka ɗauki wannan faɗan fa, ba wai faɗa ba ne na addini. Idan ka ɗauka ba wai faɗa ba ne na ƙin jinin musulunci ko kuma ƙin a ko kuma wato jama'a fa duk duniya a yanzu ba inda ake fasa ƙaurin mai irin jamhuriyar musulunci. Idan na ce muku jamhuriyar musulunci ana fasa ƙaurin mai, ba wai ina nufin cewa wasu daga cikin gwamnatin Iran suna satan mai suna ɓoye kuɗin a jihunsu ba. A musamman idan ka ɗauki maƙotan jamhuriyar musulunci irin su Afghanistan, irin su Pakistan, irin su Azerbaijan, da dai sauran ƙasashen da suka zagaye Iran sosai, to ba ƙaramin nasara da kuma sauƙi suke samu ba wajen siyan man jamhuriyar musulunci zai su yi amfani da shi. Kun san tun da aka sawa jamhuriyar musulunci takunkumi, to wa'annan bododin kaɗai sun bata dama wajen sai da manta da kuma samun kuɗin shiga daga ƙasar ta ba tare da ta ɗaga kanta ba, ba tare ta ɗaga manta ya shiga duniya ba. Wannan makotan kaɗai, wanda wa'annan makotan nata kaɗai suna zuwa suna lodan mai, wato gonakai. Yanzu idan ka ɗauki Pakistan, yanda suke boda da jamhuriyar musulunci, to wannan garuruwan na Pakistan kun san Allah ya yi su da yawa, kuma sannan akwai gurin noma da yawa. To ga baki ɗaya akwai manya-manyan garuruwa wanda ga baki ɗaya sun dogara da man jamhuriyar musulunci ne, saboda na farko ya fi kyau, na biyu kuma ya fi arha, ya fi na ƙasa arha, na uku kuma ga 'yan smuggling nan ta ko ta ina suna amfani da shi, kuma suna samun kuɗin shiga sosai. Sannan kuma wannan man da kuke ga ana amfani da shi, yawanci gonakin nan duk da shi suke amfani. Idan ka je Afghanistan ma, wannan man dai na fatocin da shi suke amfani. Kai har wasu da yankuna na India ana zuwa a sai wannan ma a yi fasa ƙaurin shi, a kai shi a kai musu. Sannan kuma irin wajen ɓangaren su Azerbaijan nan ma duk ana, wato dai tunda aka sa jamhuriyar musulunci takunkumi, ita kuma sai ta ba da dama buɗawa makotanta za su iya tsallakowa su zo su saya, ta sa musu a cikin jarka ko a wani gu, su kuma tsallaka su tafi da shi. Wannan abin da ake fama da shi, abin da ake yin shi kenan tun ba yau ba, barantana kuma har yanzu da jamhuriyar musulunci ta samu hanyar da za su sai da manta, ta samu hanyar da za su sai da duniya manta kuma ta ci gaba da harkokinta. Wannan bododin kadai sun dogara da jamhuriyar musulunci ne, gonansu, nomansu, wani abu da ci gaba na rayuwarsu, duka sun dogara da jamhuriyar musulunci ne kadai. Yau idan jamhuriyar musulunci ta ce ta rufe wannan smuggling kadai da ake, wallahi sai ya jawo an yi zanga-zanga a Pakistan, sai ya jawo an yi muguwar zanga-zanga a Azerbaijan da su Afghanistan. Kai sai talakawan nan sun rasa yanda za su yi, saboda ta riga ta saba musu da mai mai arha. Sannan kuma mai tsakanin Pakistan da India ba a shiri, kuma kun san da cewa India ta fi Pakistan mai. Sannan kuma idan Pakistan ta ce za ta yi amfani da manta, manta ba a san ta zai yi ba. Idan kuma ta ce za ta je India, India kuma ta samu damar da za ta sa mata takunkumi. Wannan shirin da kuka ga India ta yi da wannan shirin yaƙin da kuka an yi tsakanin Pakistan da India fa, ba fa komai ba ne ya jawo, saboda India ba ta da wata mamora guda ɗaya wacce za ta kama Pakistan da shi wajen yadda za ta muzanta mata ko ta hana ta ruwa ko kuma ta hana ta mai ko kuma ta hana ta wani ci gaban na rayuwa. Duk wani abin da Pakistan take nema tana samun shi daga Iran. Idan ɓangaren gona ne, idan ɓangaren mai ne, a ɓangarori da dama majority Pakistan tana karuwa da Iran fiye da kuke tunani, fiye da yadda kuke tunani. To yanzu wannan mun kawo muku wannan bidiyon ne kaɗan ku ga yadda talakawan suke safarin mai, suke shiga ƙasashen su kuma suke saida shi. Yanda an maida abin kai ruwa wannan ya fi tsada a jamhuriyar musulunci sama da mai. Ruwa ya fi tsada. Gashi nan dai kuna gani, wanda za ku ga 'yan garuruwa ne ba su da aiki, kuma kai tsaye za ka shigo cikin jamhuriyar musulunci ta saida maka, ka zuba ka kai ƙasar ka. Sai dai idan ka je ƙasar ka, in ka haɗu da ma'aikata ka ba cin hanci, in kuma baka haɗu da ma'aikata ba shikenan. Abin ya zama kawai wajen ya zama kawai ita idan yanzu ta zama wata ƙofa ce ta talakawa da kuma ta ƙasashe. Idan na ce ta talakawa da ƙasashe, ina nufin cewa manoma wanda ba su da ƙarfi za su iya zuwa su tafi da jarkokin su tsallaka ba tare da komai ba, su biya kuɗin su a ba su, su kawo cikin ƙasar su ci gaba da amfani da shi. To yana taimaka musu wajen ci gaban rayuwarsu da kuma ci gaban arzikinsu da kuma ci gaban nomansu da kuma wasu yankunansu. Wannan mun kawo muku bidiyoyin da cewa idan nan gaba wani hatsani ya samu tsakanin jamhuriyar musulunci da Pakistan, dan muna sa ran za a yi haka nan gaba kaɗan, to akwai yiwuwar cewa idan jamhuriyar musulunci ta totsa wasu abubuwanta da take taimakawa Pakistan da shi, to shi kaɗai ya isa ya kawo zanga-zangar Da in ba a yi wasa ba zai kawo canjin gwamnati a ƙasar Pakistan, kuma haka sauran ƙasashen kenan. Idan muka koma.